Kuma suke muminai. To amma yanzu kaga ba mu je fagen fama ba, tayu zai mana wahala. Tayu akwai niyya amma dama ce ba ta samu ba. To da ka zo ranar Juma'a, Allah ya kaddara ma niyya ɗinka rasuwarka a wannan rana, ko da daddaren ko da yinin, sai Allah ya saka ka cikinsu. Kamar yau da aka bani labari wani daga cikin abokanmu ya rasu, kuma ma za a masa jana'iza bayan sallar Juma'a, ba a nan garin ba, can garin mu Daura. Kaga wannan bawan Allah ya ci nasara. Da izinin Allah, in mutum musulmi ne, to ana kyauta mai zato ya shiga cikin waɗannan mutanen. Sunan Salisu. Allah subhanahu wataala ya gafarta Malam Salisu kuma ya ji kansa kuma ya kyautata masa makwancinsa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Saboda haka falalar Juma'a kenan. Idan wa ba su manta ba, wancan sati ina tattauna ne akan wata matsala, sai Allah ya kaddara liman ya zo. Saboda haka sai hau bari kawai. Abinda nake so in kalla wata aya ce guda ɗaya, tana bani mamaki kullum in na kalle ta, tana kuma burge ni. Kuma wallahi darasosin da suke cikin ta suna da yawa. There are a lot and a lot of lessons inside the verse that I had wanted to discuss with you here. But that week there was no time. Virtually the Imam has arrived, so we couldn't proceed. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ayar abin da take cewa: Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kal ladina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah yake cewa, ya ku wanda kuka imani, mu kenan, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, jin tsoron kuma hakka tukatihi, yadda ake jin tsoron matuƙa. Bayan jin tsoron Allah wanda yake shine bin shari'a, yin abin da ya kamata ka yi da barin abin da ya kamata ka bari, shikenan kawai shine jin tsoron Allah. Shi ba duka ba ne a cikin ƙirji ko kuma a ganka kullum kana ta kuka. A kiyaye shari'a shine jin tsoron Allah. Baka damu kowa ba, ka kiyaye shari'a, to ka ji tsoron Allah. Bayan nan ka yi la'akari, wal tanzur nafsun, kowane rai ya yi la'akari, ya yi tsinkaya, ya duba ma qaddama li gadin, wai shi me yayi dan gobe. Domin me yasa? Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah zai ba ku labari aikin ku. Yanzu na san zan rasu, kuma kai ma ka san zaka rasu. Dukkan mu nan za mu rasu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Manzo Allah, arna suna maka ƙoƙarin da fatan ka mutu ko a huta. Eh, zaka rasu din. Su ma da suka tsaya kan duniya suna maka wacce addu'a, wa innahum mayyitun, su ma za su rasu. A tara kowa sai a zo ana husuma idan lahira ta yi. To wannan sanin zan mutu kuma za a ɗauke ni a makara a kai ni makabarta, a bayan gari take. In ka ga makabarta a cikin gari, to sa'a aka ci gidaje suka zo suka same ta, amma a bayan gari take. Saboda hurumi sunan gurin, guri ne da aka kiyaye mutuncin mutane wanda suka rasu. Mutum ya shiga ciki ma sai ya ji tsoro. Ana ganin ma akwai fatalwa a ciki kamar yadda ake faɗa. Har ma an hana mata su je makabartar, ba don komi ba saboda suna da rauni. Wattaqullah, ku ƙara jin tsoron Allah, Allah zai ba da labari akan abin da kuke aikatawa. Wala takunu kallazina nasullah, kar ku zama kamar waɗanda suka manta da Allah. Wai me manta da Allah? Ka wayi gari Allah baya da rabo a cikin rayuwarka. Za ga ba su da ajanda su da Allah. Anything that has to do with Allah, they are out of question. They are out of that issue. They don't recognize Allah in anything that they do. Anything they do, they call it this, they call it that. They don't participate. Allah is not involved in their own affairs.
No way. Fa ansahum anfusahum, sai Allah ya musu hukuba, sai ya mantar da su kansu. Kai ka manta kana da buƙatar kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Duk buƙatunka masu muhimmanci sai Allah sai ya sa ka mance su. Abinda za ka yi ya taimake ka ba za ka yi shi ba, sai abinda in ka yi ba za ka samu taimako ba. Abinda za ka yi tattali ba za ka iya ba, sai abinda idan ka yi shi ka yi shirme. Ba za ka taɓa yin wani abu ba a sa maka albarka ga waɗanda suke da albarka, mutanen kirki, ba zai yi ba. Hukubar ka manta da Allah, sai Allah ce kai ma rayuwar taka ba za ka yi ta da daɗi ba, ba za ka more ta ba, ba za ka ci nasara ba, kuma hankalinka ba zai kwanta ba. Da yi aure yake so, sai hana mashi auren wanda yake so, kuma ko ya aure ta yana son sai ta ki son sa. Fa ansahum anfusahum kenan. Yara kake so, ko ka same su sai Allah ya cire musu nagarta. Kana son position kaza, tayo daga cikin position da muke nema, ko ka same shi sai Allah cire masa albarka, sai kaga kana fitowa ana jifarka, kana magana ana cewa ba ma yi, da inda ka wuce ka ji ana cewa Allah ya isa, Allah ya tsine. Fa ansahum anfusahum. Me yasa? Ula'ika, waɗannan mutane da kaga suna yin haka, aikin da suke na mancewa da Allah, fasiquna, fasikai ne ai. These are set of people that we call them transgressors because they have forgotten about Allah subhanahu wa ta'ala, and Allah made them to forget themselves. Anything that you have inside your mind so that you can be assisted, you can't find yourself in that particular program simply because you turn Allah subhanahu wa ta'ala and you don't want to do things because of him. So wannan abun mutane ba su gane wannan ayar ba, kuma wallahi it is depicting inside our lifestyle from the beginning to the end. And you see this kind of scenarios in our life. People are doing things that are not of benefit from any angle, from any level. It won't help them, it won't assist them, but they're investing their money, they're investing their energy, they are spending their time because of it. But it doesn't have value. It is not of any importance. And nobody can say, "Ah, this is good," but they must do it. Kuma su da kai musu wannan abin, da kai kanka da kai babu nishaɗi. Misalai za ka yi buga da yawa. Za a ga mutum ya makalkale yana yin wani abu, ko idan mota ce zai sa, sai ya zuba kuɗinsa, wanda kuɗin wannan za ka yi da mutane 100, sai ya fidda naira miliyan 500 ya sai mota ɗaya tal ɗaya. Kuma idan ya zo sai ta gallabe shi, domin ta samu electrical fault ba a gyara ta, sai an koma waje an ɗauko injiniyan ya zo, sai an ba da cigiya. Kuma idan ya kuskure ya ce zai rabu da ita sai da ta, babu wanda zai sa a ƙasar, sai dai ta tsaya a nan gurin. Ga dukiya an shigar, kuma ba zai iya saida ta ba, kuma ba zai iya hawanta ba dan ba ta haihuwa. Miliyan 500 mota ɗaya, a karamukallah. Za ka ce ai kuɗinsu ne, ƙwarai kuɗinsu ne, kuɗinsu ne. Malam ce akwai mota ma ta 1 biliyan naira, Allah sa mata albarka. Wanda in ka ga a cikin issues naka da ka zo gidan shi sai ga akwai abubuwan da ya kamata yi ba waccan motar ba, domin yana da yaran gida, yana da ƴan uwa, yana da abokai, yana da ƴan garinsu, yana da wanda suka saba, yana da jama'a da suka kewaye shi, suna ce mishi ranka ya daɗe, yallaɓai, Allah ya kiyaye hanya, Allah ce addu'a fa suke masa kullum fa, amma ya kasa ba su ko anini saboda tsananin ƙeta da tsananin rowa, ba zai iya bayarwa ba, amma ya tura ta a can gurin. To kaga haula'i amsal fa ansahum anfusahum. Allah ce ulaika humul fasiqun. These are the set of people that we call them transgressors because they have passed the limit of being a pious personality. Saboda haka wannan ayar ka kalle ta da kyau, dan uwa mai girma. Tsoron Allah ibada ce babba, bal ma suna cikin ayyuka Guda uku da zan yi tunowa, wani malami yake cewa duk mutumin da yake son asharafu fi duniya, ɗaukaka a duniya, wal akhirah ma'an, da kuma lahira tare, to ya lizumci abubuwa guda uku. Al-awwal at-taqwa, wa thani al-ihsan, wa thalith as-sabr. If you are looking for honor from the side of Allah subhanahu wa ta'ala in this world, and again you need honor given by Allah to you in the hereafter, you have to have these three things. Participate in any of them or all of them. Allah will give you everything. You will be honorable. You will be at the forefront. You are number one. And everybody will be putting his eyes just to look at you and see how dear. Na madani ne shi. Na farko ana so ka samu takawa, wannan maganar da muka yanzu, jin tsoron Allah. Wanda shi jin tsoron Allah zai taimake ka idan kana gurin da ba a ganin ka, to za ka kana bin shari'a. Shine jin tsoron Allah. Ba wai sai in ana ganin ka. Misali yanzu ni wasu suna gani na ustaz ne, ta yau zan bar wasu abubuwa dan ka kai ustaz ka shi kuma kuna wannan ai ba daidai ba ne ba. La'alla sai in ƙi yin abin saboda yana cikin jama'a dan kasu ganni. In ana taro na kiɗa ko waƙa ko ana sharholiya, kaga zai wuya ka ganni a gurin saboda yana da mutunci cikin jama'a. To ta yi kawai nan kana jin tsoro dan kakka rasa mutuncinka misali. Amma a gurin da ba a san ni ba, gurin da ba a gane ni ustazi ne ba, ba a san ma ni malami ba ne ko ɗalibi ba ne ba, a daidai wannan gurin sai ga wani abu da ya saba shari'a kuma kai sai ka ki saba masa, sai kai abin da yake daidai. Wannan shine jin tsoron Allah. In ka ɓuya a keɓance, sai kai abin da ya kamata ka yi, ka tsaye da sallah, ka yi sadaka, ka yi ihsani, ka sadar da zumunta, ka yi sauƙin kai, kada ka zama mai girman kai. Kaga wasu mutane da ka gansu kaga ba su taɓuwa ne, ba ka iya zuwa ma kusa da su, ba ma zai yiwu ba saboda tsabagen girman kai. Suna jin su kila ma ko da su aka yi ƙasar ko kuma da su aka yi saman, su daga kansu labari ya ƙare. Da ka gansu ba ka yi ma zuwa kusa da su saboda ba zai ma yiwu ba saboda ɗagawa. Yanzu kaga wannan kana jin yana daga cikin masu samun rabo a gefen Allah, ya sa riga irin ta Allah da gwado irin ta Allah. Manzon Allah yake cewa girman kai kaya ne na Allah, alkibru ridai, kaya ne nawa, dukkan mutumin da ya tarayya da ni a ciki sai na karya shi. Dan uwa, ka daina girman kai mana, don Allah ka daina. Who are you? It is only you are known in your own locality, but by the time you set out of your own locality, you go to some places, they don't know you. They cannot respect you. They cannot allot you any kind of respect. You are nothing. You are zero. You can only brag in a community where people know you. So the issue of bragging, arrogance is not supposed to be seen in your life. Ka samu tawali'u, humility. You have to bow yourself down. Wannan kaya ne na Allah. It is a quality and a prerogative of Allah subhanahu wa ta'ala alone. Anybody who shares this particular quality with him, Allah will destroy him flagrantly. Saboda haka wancan shine jin tsoron Allah. Allah ke cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Yace wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Yace wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai yafe masa zunubansa kuma zai daga masa ladarsa. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bai sauƙi a cikin dukkan al'amuran da yake yi. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai azurta shi ta yanda yake tsammani da yanda baya tsammani. Lada ta tsoron Allah sai Allah. If you fear Allah, if you have Allah subhanahu wa ta'ala consciousness in your mind, you fear Allah subhanahu wa ta'ala deep inside your mind, Allah will open everything for you. Very simple, easy, and you will get things the way that you wished it to be. A lot of things with those that have the consciousness of Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan na farko kenan. Akwai abin da ake cewa ihsani. Yana cikin rukunai na tauhidi da kuma imani, wanda mutum in yana musulmi aikin sai aiki zai zama mumini. Idan aikin sai aiki sai a bashi daraja ta shi muhsini ne. Wanda wannan ihsani din shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Ka bauta Allah cikakkiyar bauta kamar dai Allah yana ganin ka. If you don't see him, he is seeing you. Worship Allah diligently as if Allah subhanahu wa ta'ala is looking at you. Although you don't see him, but he's seeing you. Yes, this is ihsan, kindness, goodness, the extraordinary sincerity of Allah subhanahu wa ta'ala. So if you have this quality added with the one that we have just mentioned, Allah subhanahu wa ta'ala will exalt your position in this world and in the hereafter. Ihsani alheri ne babba, shine aka ce mu riƙa yi wa iyayenmu wannan abu. Wa bil walidaini ihsanan, iyaye kuma su ihsani. Muna so mu ga mutumin da yake sa iyayensa mota. Muna so mu ga mutumin da yake gina wa iyayensa gida, ba na da da aka haife ka ba. Muna so mu ga mutumin da yake ta biya wa iyayensa Makka kamar yadda yake zuwa Makka. Muna so mu ga mutumin da yake ɗinka wa iyayensa babban riga da 'yar ciki da wando na shadda kowa gambari da kuma hula 'yar Borno. Mahaifiyarsa ma ya bata abin da ya kamata ta sa, wadda in ta sa an san babu dama. A riƙa cin kaza da talotalo da zabo.
Ba malam na zuwa, malam wanda take ba dama.
Ok, shi zai mana ya shigo. To shi kenan. Wannan shine kai mai yin ihsani kenan. Ya shigo mana. Mai ihsani kenan. Na ƙarshen su kuma shine ainihin haƙuri, asabru, haƙuri. Da shi ko haƙuri kaga ya ƙunshi addinin mu gabaki ɗaya. Malam, bismillah. Gabaki ɗaya addinin mu ya ƙunsa. Saboda sallah duk haƙuri ce, azumi haƙuri ne, bin da'a haƙuri ne. To wanda ya tara wannan haƙuri, Allah subhanahu wataala zai taimake shi kuma ya gafarta masa kuma ya kyautata masa al'amarinsa. Da wannan dai ake samun wato ainihin ɗaukaka a wajen Allah. Allah subhanahu wataala ya taimaka mana kuma ya rufa mana asiri. Bismillah, akramakallah. Allah ya fi mana, ya kaddara mana samun biyan buƙata, kuma ya anshi addu'ar mu, kuma ya anshi sallolin mu, kuma ya gafarta mana zunuban mu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah, shaykh.